Musu Kiristanci shine da malamin ya zo yana wa'azi, sai wanda dattijo ya ce, "Ina da magana." Sai ya ce, "Bismillah." Sai ya ce, "A ba zan yi magana ba sai na hau kan wannan podium ɗin, wato mumbarin da kake magana, zan yi wa mutane magana." Sai ya ce, "Bismillah." Tsohon ne ya tashi, Kirista ne shi, ya ce, "Ai kun makara ku musulmi." Ya ce, "Ai kuna ɓata lokacin ku." Ya ce, "Ga bature nan a cikin wancan, ya fi shekara 30 yana gurin nan, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Ku kun kasa ajiye mana yaro ɗaya a cikin ku wata ɗaya ya koya mana sallah da alwala da tsarki. In an yi magana ku ce rayuwa ta yi tsada. Yaya za mu saurare ku? Ku daina ɓata kanku lokaci." Haka ya gaya musu, kuma wallahi ba amsa. Malam, sun yi ƙarfi da yanzu a nan jiha, a nan local government ɗin Tudun Wada, akwai ƙauye, ƙauyen da wallahi musulmi bai isa yi wa'azi ba a jihar Kano. Idan ka je, shugaban ƙauyen Kiristan zai ce ba za ka yi ba. Kai, akwai ƙauyen da mun bincika, akwai mutum kusan 10,000, ba musulmi ko ɗaya, ko musulmi ɗaya. Kuma duk wanda ya musulunta sun haɗa baki ko a kashe shi ko ya bar garin. A yanzu haka akwai. Idan ana so a zo zan faɗi sunan ƙauyen a jihar Kano, a Tudun Wada Local Government. Ba a isa a yi wa'azin musulunci ba, amma mu fa suna bin asibitocinmu suna yi, suna shiga gidajen kurkukunmu suna yi, suna bin mu a makarantunmu suna yi, suna yi kaza. Wannan ƙauyen baka isa ba. Ni ɗin nan na je ƙauyen a Sumaila, wani ƙauye can kusa da Sitti, da ni aka je ba da wani ba. Mun zo mu shiga mai wa'azi, wallahi hana mu suka da makamai suka fito, suka ce wallahi in mutum ya shiga mana nan, wallahi sai dai wani. Daga nesa muna ta roƙon su Allah nan, muka ce to ku haƙura, ga kaya mun kawo muku. Suka ce tsummo karan banza ba masu. Wannan da ni aka yi. Muka zo za mu yi sallar azhar la'asar, suka ce ba za ku mana sallah ba dan ba ƙasar ku ba ne. A nan fa jihar Kano aka yi wannan abin. Ina maimaita maka, da ni aka yi. Ka san wallahi sai in hizban mu muka sa da yan agaji muka ce wallahi sai mun yi sallah. Muka yi sallah, muka yi salatul khawfi muka yi. Ga yaran su da sanduna sun zo a jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana afwa.